Malamai na Malikiya turaren ya kasu kashi biyu. To amma saboda yanayi na halin al'umma da yanayin yadda muke fahimtar al'amura, bai kamata ma a buɗe wannan ƙofar don tattauna ta ba. Wanda ya sa duk wani abu don karewa a jikinsa saboda gumin da zai same shi, ya sanya a hamata ko a wani wuri, in dai ba mai kamshi ba ne sosai, to wannan babu laifi a shar'ance. Idan mutum ya yi kuskuren cirewa gashinsa, ko ya cire farcensa, ko ya rufe kansa, to lalle akwai fidiya a kansa. Fidiyan nan kuwa shine ko dai mutum ya yi azumi na kwana 3, ko ya ciyar da miskinai guda 6, ko kuma ya zubar da jini, wato ya ba da kuɗi a sai dabba a yanka ta, a yi sadaka da namanta. To lalle waɗannan abubuwa akwai buƙatar mu kiyaye su. Ba a sa ɗinkakken kaya, ba a rufewa kai, ba a sanya turare a jiki, ba a amfani da shi, ba a amfani da wani mai wanda yake mai ƙamshi ne. Babu laifi za a iya sa zobe a hannu. Sannan za a nisanci sa awarwaro a wajen mata. Duk abin da aka san kayan ado ne, to lalle a nisance shi. Ba laifi za a iya sa gilas a ido, za a iya amfani da mazalla, wato umbrella, za a iya amfani da ita. Wayannan ba laifi ba ne idan mai aiki yayi. Za mu yi ta maimaita talbiya har zuwa lokacin da za mu yi sallah. Sannan kuma kamar yadda aka sani, idan muka je garin Makka za mu yi ɗawaful qudum, za mu je mu yi ɗawafi shauɗi guda 7, wato za mu kewaye ɗakin Ka'aba sau 7. Za mu fara daga Hajarul Aswad, sai mu je mu dawo. Sannan idan an zo Rukunul Yamani, shine wato kwana ɗin da take kusa da Hajarul Aswad ɗin, kafin a iso Hajarul Aswad, in an zo wannan wajen ana so a maimaita faɗin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kar mu manta cewa ya zo a cikin ruwaya ta al-Imam Tabarani, dukkan wanda ya maimaita talbiya, wato duk faɗin talbiya da muka yi, abubuwan da suke gefen mu suna shaida a wajen Allah madaukakin sarki. Sannan kuma duk mutumin da ya yi talbiya, manzon Allah ya ce za a yi masa bushara. Sahabbai suka ce da me za a yi masa bushara? Ya ce za a masa bushara da gidan aljanna. Da haka gwargwadon maimaitawar mu, gwargwadon yadda za mu samu bushara da gidan aljanna. Idan mun gama tawaful qudum, za a je a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Dukka dai insha Allah muna tare. Amma idan an gama sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, to shikenan an gama umra, sai a je a yi aski, sannan kuma a cire ihrami, sai ranar 8 da za a fito yawmu tarwiya kenan, a yi niyya ta aikin hajji insha Allah. Allah Ubangiji ya karɓi ibadar mu, Allah Ubangiji ya amsa addu'o'in mu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
لك والملك لا شريك لك.
Wannan za a yi ta maimaitawa insha Allah. Allah ya amsa mana insha Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Ya ɗan uwana da kuma iyayena da yayyena da kuma ɗan uwa gaba ɗaya da muka zo wannan guri. Kamar yadda malam ya yi bayani, to zan ɗan yi ƙari ne na ɗan abubuwa ƙalilan daga cikin abubuwan da kowa ya san su. Kawai zan tunatsar da mu ne a bisa tsari na harkar addinin Ubangiji. So, na farko dai mun yi babban abu wanda shine wannan niyyar da muka ɗauka ta zuwa wannan aiki, kamar yadda malam ya bayani. So akwai abubuwa da ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun riƙe.